الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana mai tarin albarka, ranar Laraba, wacce ta yi daidai da ranar 13 ga watan Ramadan, hijira 1441, wanda ya daidai da ranar 6 ga watan 5, 2020 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muke gudanar da shi daga gida. Muna addu'a Allah ya mana muwafaka, Allah ya sa abin da za mu faɗa ya dace da daidai, ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A matsaloli da aka sani wanda ake fama da su na wannan cuta da take addabar al'umma, to muna addu'a Allah ya kawo mana sauƙinta, wanda Allah ya jarabta da ita Allah ya ba su lafiya, Allah ya sa ya zama kafara ne gare su, wanda kuma ba su jarabtu da wannan cutar ba Allah ya tsare su, Allah ya kare. Allah ya kare mana mu na musulunci daga sharrin masu sharri. Allah ya kimsa wa shugabanninmu shiriya da son addini da takawa da kuma adalci a cikin zukatansu, kuma Allah ya ba mu ikon yi musu da'a da biyayya. Iyayenmu da malamanmu da kakanninmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya sa aljanna ce makomarsu, kuma da muka yi saura Allah ya cika mana da imani. Wanda ba su da lafiya gida ko likita, Allah ya warkar da su ya ba su lafiya, mu kuma masu lafiya Allah ya ƙara mana. Muna cikin Suratul Baqara, wannan shine zai zama darasinmu na 149. Sannan muna cikin aya ta 220 a cikin wannan sura, faɗin Allah ta'ala: fi dunya wal akhirah wa yas'alunaka anil yatama qul islahun lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأنتكم إن الله عزيز حكيم.
Allah ta'ala ya ce: fi dunya wal akhirah wa yas'alunaka anil yatama qul islahun lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih walau sha'a Allahu la'anatakum inna Allaha azizun Hakim. Wannan ayar mun shiga karatunta a jiya, wanda mun karanta gaban farko wanda shine fi dunya wal akhirah, wanda jumla ce ta jar wa majrur wanda take da alaka da abin da ya gabata, wanda shine la'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhirah. Da haka gaban karatun mu a yau shine tambaya ta uku. Tambaya ta uku wadda ta zo a cikin wa'annan ayoyi guda biyu, wanda a can farkon su mun ce tambayoyi ne guda uku wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi wa manzon Allah su, wanda Allah ya kawo su a cikin wa'annan ayoyi guda biyu. Tambayan farko wadda ta gabata, ta biyu ta gabata, wannan ita ce ta uku. Allah ta'ala ce: wa yas'alunaka anil yatama, kuma suna tambaye ka dangane da marayi. Wannan wawan din wato ma'atufa ce, ko kuma wannan jumlar ma'atufa ce bil waw, jumla ce da aka yi adafinta akan sauran jumloli da wawun, sai ya zamo ka annaha as'ilatun mutatabi'a, sai zama kamar wa'annan tambayoyin tambayoyi ne da suka bibiyi juna a lokaci guda, sai zama kamar sun bibiyi juna ne, kamar an yi tambayoyin ne duka uku a lokaci guda. Na farko Sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da hukuncin giya da caca. Sannan na biyu suka tambaye shi dangane da abin da za su ciyar na dukiyoyinsu. Fuskar alaƙa tsakanin waɗannan ayoyin guda biyu ko waɗannan tambayoyin guda biyu a fili yake, domin a cikin abin da ya shafi giya da caca an san akwai talafa dukiya ba tare da fa'ida ba. Duka wanda zai sa dukiyarsa ya sayi giya, wato ko kuma ya sanya dukiyarsa a harkan caca, to wannan sanya dukiyarsa ne a inda ba da fa'ida, a inda zai janyo masa zunubi da uquba. To a wajen kuma bayanin infaki wanda tambaya ta biyu ta zo da shi, shi kuma nan akwai bazlul mali bi fa'ida, akwai malala dukiya ta hanyar da za a samu fa'ida. Shine wa yas'alunaka ma za yunfiquna qulil afwa, ku ciyar da abin da ya karu akan buƙatar ku. To kaga nan akwai fa'ida, akwai fa'ida da za a samu, tunda an hana su ciyar da dukiyarsu a inda ba fa'ida, to nan kamar an umarce su ne su ciyar da ita a inda yake da wato ainihin fa'ida. To a tambaya ta uku kuma sai ya ce wa yas'alunaka anil yatama, kuma suna tambayar ka game da marayi. Shi kuma fuskar alakanta wannan tambaya ta uku da sauran waɗancan tambayoyi guda biyu da suka gabata, za ka fahimci a yayin da ya kasance caca wata hanya ce daga cikin hanyoyin da ake taimakon talakawa da ita a lokacin jahiliya. Idan suka yi caca aka yanka raƙumi da sauransu kamar da muka yi bayani, riban da suka samu na caca sukan raba wa talakawa. To sai aka haramta caca. To tunda ko an haramta ta yanzu kaga talakawa za su daina samun abin da suke samu ɗin nan ta hanyar mai caca. Da haka sai aka zo da aka yi umarni da infaki, a ciyar da abin da ya ragu akan dukiya, don talakawa mabukata su samu abin da a ci gaba da ya musu infaki yadda aka saba. To tunda an ambaci talakawa, wato a ciyar da rara ga mabukata, to su wane ne mabukata? Wanda ya fi kowa buƙata, ya fi kowa tsananin buƙata shine maraya, maran gata, mara galihu, wanda katangar da take bashi kariya ta rushe, shine mahaifinsa. Kaga shi ya fi cancanta a taimaka masa a cikin mabukata. To shi yasa sai ambatan marayi ya biyo baya, don a nuna cewa cikin masu buƙatar da aka ce a ciyar da su raran abin da ya karu akan buƙata, to akwai maraya, domin maraya yana daga cikin mafi tsananin buƙata. To sai zanto dalilin tambayar, dalilin da yasa suka yi wa manzon Allah wannan tambaya ta uku, akwai abin da Abu Dawud ya ruwaito da Imam al-Hakim an-Naisaburi da Imam an-Nasa'i da sauran malaman hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, yake cewa lamma nazala qawluhu, a yayin da Allah ya saukar da fadarsa a Qur'ani, wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan, kada ku kusanci dukiyar maraya sai da abin da yake mafi kyau. Sannan kuma Allah ya saukar da innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Lalle wa'annan da suke ciyar da dukiyoyinsu, a wanda suke cin dukiyar maraya, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama, lalle wa'annan da suke cin dukiyar maraya zulman ta hanyar zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim nara, kadai wuta suke ci a cikin cikinsu ko a cikin cikkunansu, wa sayaslawna sa'ira, kuma da sannu za su shiga wutar sa'ira. To wannan ayoyin guda biyu da suka sauka, duk da waccan aya ta farko dai wadda muka karanta, wadda Allah ta'ala ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hi ahsan, ita ce dai dalilin tambayar, domin wannan ta biyun a cikin suratul nisa'i ta zo, ita kuma suratul nisa'i ta sauka ne bayan saukar bakara, an gane, kuma ayar ta zo a suratul nisa'i. Kaga bayan da za a zamo amsar tambaya ta riga dalilin sababin tambayar, tunda in wannan ayar ce ta sa suka yi tambayar innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, to kuma ai sai da suka yi tambayar sannan wannan ayar ta sauka, tunda suratul baqara ta riga suratul nisa'i sauka, amma ita waccan suratul Isra ta riga suratul baqara sauka. Shi yasa malamai suka ɗauki cewa lallai abin da dalili mafi ƙarfi shine waccan ayar da ta dalilin ta ne yasa sahabbai suka yi tambayar innal ladhina ya'kuluna, ba ita ba waccan, wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. To da suka ji an ce kada ka kusanci dukiyar maraya sai da abin da yake mafi kyau, to sai suka tsorata. Shine yake cewa sai ya kasance wasu daga cikin wanda yake akwai marayi a hannunsu, wanda suke riƙe da marayi, to sai suka raba abincinsu da abincin marayin, abincin maraya daban nasu daban, abin shan su suka raba shi da abin shan wato marayi.
To sai kasance idan sun ɗibo dukiyar marayan an yi masa abinci, to idan wani abu ya ragu na abincin, sauran abincin ya ci ya ƙoshi, to kowa sai yana jin tsoron ya taɓa, ba wanda zai ci abincin, idan abin sha ne ba wanda zai sha. Da haka sai dai a ajiye masa kayansa, ko dai ya cinye shi ko kuma ya lalace. Idan kuma ya lalace sai dai a zubar. To kuma sai suka ga wannan zubarwa ita ɗin ita ma kuma akwai matsala, ta lalace dole a zubar. To sai abin ya tsananta gare su, sai suka zo suka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya saukar da wannan ayar, wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Sai Allah ya ba su amsa da wannan amsar wadda ta kai makura wajen balaga da kuma takaita zance da kuma haskaka zance filla filla. Al-yatama da ayar ta ambata, wa yas'alunaka anil yatama, lafazin al-yatama mun ambace shi a wata aya da ta gabata, jam'u yatim ne, wanda shine allazi mata abuhu wa lam yablugh, wanda babansa ya mutu ba tare da ya balaga ba, babansa ya mutu kafin ya balaga. Wannan shi ake cewa maraya, wanda muka ce an tsago ne daga kalmar al-yatm, wanda shine al-infirad, kadaita ko kuma tsananin buƙata. To maraya a shari'a shine wanda babansa ya rasu, kamar yadda muka yi bayani, ba wanda mahaifiyarsa ta rasu ba, wanda shine yake buƙatar kulawa fiye da wani wanda ba shi ba. Shi yasa zaka ga Alkur'ani yana yawan yin wasiya game da marayi. Idan ka bi Alkur'ani daga Bakara zuwa nan, zaka gurere da yawa Allah ya ambaci maraya a cikin Alkur'ani so 22. Maraya, maraya so 22 a cikin Alkur'ani. To me yasa Allah ya ba da wato muhimmanci sosai game da ambatan maraya da kuma yin wasici game da maraya a cikin Alkur'ani? Malamai suka ce saboda maraya a lokacin jahiliya, a al'adar jahiliya, maraya ba a kulawa da shi, ba a ba shi cikakkiyar kulawa. Kun gane? Sannan kuma yawa yawan iyaye da suke rasuwa suna barin 'ya'ya a wancan lokaci ba sa bar musu wani abu na a zo a gani na arziki, saboda su dama ba arzikin ne da su ba. Ba irin yanzu ba ne a mutu a bar muku kare parcel parcel, a bar muku gidaje, a bar muku gonaki da sauransu. Su ba haka ba ne. Su can ko gonakin ba su da su, ba sa mallakar gonaki, ba sa mallakar irin wani kare da sauransu. Shi yasa sai uba ya mutu ba abin da zai bar wa 'ya'yansa sai wasu 'yan awaki haka ko 'yan raƙuma haka, ko wani ma ya mutu ba tare da ya bar komai ba. To kuma a al'adarsu a wannan lokacin ba su damu da kulawa da maraya ba. Abin da zai daɗa bayyana maka haka, lokacin da suke Larabawan ƙauye suke zuwa suna ɗaukan jarirai shayarwa a lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ta zo za ta ɗauki manzan Allah, in aka ce babansa ya rasu sai ta bar shi, ba ta ɗauka, ba ta ɗauka. Me yasa? Saboda ba da iyaye, tana ganin ba za ta samu wani abin a zo a gani ba. Ita kanta Halimatu Sa'diya da ta ɗauke shi sai da ta rasa ne, ta yi nema, ta yi nema, ta rasa, har za su tafi yan uwanta suka ba ta shawara cewa ki tafi hannunki ba ko ba, ya kamata ko dai dan marayan nan dai ki dai ɗauko shi dai ya hi babu. Shi ne ta je ta ɗauko shi a haka. To ka ji dalilin ɗauko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna maka cewa ba su damu da sha'anin maraya ba a wancan lokaci. Shi yasa yana daga cikin abin da Allah ya goranta wa manzon Allah na ni'imomin da ya yi masa, ya goranta masa akan cewa na same ka maraya fa'awa, an alam yajidika yatiman fa'awa, shin Allah bai sama ka maraya ba ya tattaro ka ya baka masu kulawa da kai? Aka sa shi a hannun kulawan Halimatu Sadiya, bayan nan ya dawo hannun mahaifiyarsa, bayan rasuwar mahaifiyarsa ya shiga hannun kakansa Abdulmuttalib, bayan rasuwar kakansa ya koma hannun kanan mahaifinsa Abu Talib. Kowanne daga cikinsu kuma yana ba shi cikakkiyar kulawa. Fa'awa. To wannan ya nuna cewa ashe maraya a wancan lokaci yakan samu kansa a hali na tsananin wahala da rashin gata da rashin kulawa da rashin galihu, kamar dai halin da marayu suke a yau, kamar irin halin da marayu suke a yau. To shi yasa sai Alkur'ani ya damu sosai wajen yin wasiya game da marayu. Sannan a cikin wannan jumlar za mu fahimci tsoron sahabbai, irin yadda sahabbai suke da tsoron laifi, suna da tsoron su sabawa Allah, suna da tsoron su yi zalunci. Sahabbai suna da tsoron yin zalunci. Haka da wanda zai zo ya tuhumi sahabbai da zalunci, to wannan sai dai shi a tuhume shi cewa shine azzalimin da ya zalunce su. Dukiyar maraya suke jin tsoron su cakuɗa tasu, dan kar abin da za su garwaya din, in an cakuɗa nashi da nasu, ya zama abin da za a ci, abin da zai ci bai kai abin da aka ɗibo nashi na dukiyar aka dafa ba.
Suka raba abincinsu da abincinsu da na maraya saboda tsoron kasu zalunce shi. Da Allah ya alkawari cewa kada su kusanci, ko kuma Allah ya umarce su cewa kar su kusanci dukiyar maraya sai da abin da yake mafi kyau. Ga kuma ayar da ta sauko daga baya, ita kuma tana cewa wanda suke cin dukiyar maraya da zalunci, to su da cin wuta ne a cikin cikinsu. To wannan yasa sahabbai suka tsorata, to sai suka zo suna tambayar manzon Allah game da sha'anin marayi. Wa yas'alunaka anil yatama, kuma suna tambayar ka dangane da marayi. Allah ya ce qul, ka ce da su, islahun lahum khair, islahun lahum khair, gyarawa a gare su shine mafi alkhairi. Kalmar islah ma'ananta wato mutum ya bi abin da zai fi zama shine mafi kyau a cikin dukkanin sha'anin maraya, shine abin da ya fi kyau. Ma'ana kalmar islah za ta shiga ko'ina. Gyara musu shine abin da ya fi kyau, gyarawa a gare su. To wannan sai ya ƙunshi gyara tarbiyyansu da gyara dukiyarsu, duk yana ciki. Duk islahun ne lahum. Zaka ka gyara tarbiyyansu, ka ɗora su akan turba ta addini, sannan ka ainihin kula da dukiyarsu, da kuma ɓangaren al'ijab wa salb, ɓangaren ba su umarni da kuma hana su. Ka gane, a sa su abin da ya dace, a hana su abin da bai dace ba. Waɗanda duka islah ne. Haka ne. To fa'ayyu shay'in yakunu islahan lahum fa huwa khairun. Dukkan wani abin da zai zama sulhu, gyara ne, duk abin da zai zama maslaha ne ga maraya, to wannan abin alkhairi ne. Ko da ko a kai ga abin da ya shafi ladabtar da su ne ta ɓangaren tarbiyya. Kamar ana cewa qul innal matluba huwa islahuhum, abin da ake nema a wajenka shine ka gyara su, bitahzibi wat tarbiyatir rashida wal mu'amalati hasana, ta hanyar wato tsabtace su, wato dora su akan ladubba na shari'a, wato gyara ɗabi'unsu, wa tarbiyatir rashida, da dora su akan tarbiyya shiryayya, wal mu'amalatil hasana, da kuma mu'amaltar su mu'amala wadda take mai kyau. Bayan wannan, wa islahu amwalihim bil muhafazati alaiha, da kuma gyara dukiyoyinsu ta hanyar kulawa da dukiyar, wa adami infaqiha illa fi wujuhil mashru'a, kuma kada ka ɗauki dukiyarsu ka ciyar sai ta fuskan da shari'a ta yadda da ita. Wannan duka islahun ne lahum, wato gyara ne a gare su. Don haka idan aka ce gyara ga maraya, ya shafi gyara shi kansa, ka gyara shi, a kula da lafiyarsa, tsaftarsa da tsaftar zuciyarsa, wato ɓangaren imani da karatunsa, a ɗora shi akan tarbiyya ta addini. Wannan yana daga cikin islah ɗin. Kuma in ta kai a yi masa duka ɓangaren ladabtarwa, ya halatta, ba matsala. Yadda kake ladabtar da 'ya'yanka haka zaka ladabtar da maraya. Akwai wanda suke cewa ba a dukan maraya, in kada ki maraya yayi kuka ko baban shi can zai yi wane ne, duk wannan maganan kanzan kurege ne. Maraya idan yayi shegantaka ya cancanci a ladabtar da shi, ka ladabtar da shi. Nana Aisha ta ce nakan ladabtar da maraya har sai ya shiga taitayinsa. Bukhari ya rawaito a cikin Al-Adab al-Mufrad. Aisha take cewa takan ladabtar da maraya har sai ya shimfiɗu, har sai ya bi. Wannan ba laifi ba ne ba. Haka wani ya zo watan bai Ibn Sirin dangane da maraya, ya ce ka mu'amalce shi yadda kake mu'amala da ɗan cikinka, yadda kake ladabtar da ɗanka haka za ka ladabtar da shi. In ya dace a dake shi, a masa duka in ya cancanta. Duka wannan yana daga cikin abin da zai gyara tarbiyyarsa. Haka ɓangaren dukiyarsa a kula da ita yadda ya kamata, kar a ciyar da ita sai ta hanyar da ta dace. Hanyar da ta dace shine in ta kai lokacin zakka, ta isa zakka, a fitar mata da zakka. Sannan kuma idan kana kasuwanci da ita, kana iya fidda kasanka a ciki, kana iya sa ta kai kasuwanci da ita dukiyar, ko kuma kulawar da kake bata, kuma kai talaka ne, to kana iya fidda kasanka na wahalarka. Allah ya ce wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf.
فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف.
Yace dukkan wanda ya kasance wato talaka ne, mabukaci ne, ko kuma mawadaci ne, shine na farko, man kana ghaniyan, wanda ya kasance mawadaci ne, Allah ya ce falyasta'fif, to ya kame kansa daga dukiyar maraya. Ko ka yi masa wani aiki, to ka nemi ladan wannan aikin a wajen Allah. Amma wan kana faqiran, wanda ya kasance mabukaci ne, falyakul, ya ci, amma bil ma'ruf, gwargwadon abin da ya dace da shari'a. Haka in kai kasuwanci ko kuma kai kula da dukiyar, to in wani ne kasa yayi me ya cancanta, Na sakamako, me ya cancanta na biya, to kai kuma sai ka hudda wannan ka yi amfani da shi. Wannan ya halatta. Duk wani yana daga cikin islahun lahum, gyara musu ne. Allah ya ce wanda khairun shine mafi alkhairi. To wannan islah, wannan gyara da za a yi wa maraya wanda yake mai amfani gare su da kuma dukiyarsu, Allah ya ce shi ya fi alkhairi fiye da a bar su, a bar dukiyan ta lalace ko a bar marayan ya tagayyara. Ya fi alkhairi fiye da a bar dukiyan ya lalace ko kuma a bar marayan ya tagayyara, a ƙi ba shi kulawa wai don jin tsoron kar ka janyo shi jiki ya janyo maka matsala, kar ka taɓa dukiyarsa ka shiga wuta. To wannan abin ba shine alkhairi ba. Da aka bar su suka lalace kuma wata matsala ce daban. Idan aka bar marayi suka lalace akan titi, to kuma za su dawo kuma su lalata 'ya'yan naku ne. Kuma 'ya'yan naku da kuka sa cikin gida kuka musu tarbiyya za su lalata tarbiyyansu. A nan idan muka lura, an share al-mufaddal, an share al-mufaddalu alai, an shafe al-mufaddalu alai. Mun san khair ɗin nan zai iya zama ismu tafdil ne, ismu tafdil ne, ai islahun lahum khair, gyarawa gare su shine mafi alkhairi. To sai zamo tunda an ce shine mafi alkhairi, kenan akwai wanda aka fi alkhairi. To da aka ce qul islahun lahum khair, to sai aka shafe al-mufaddalu alai. Me yasa? Lil umum, saboda a nuna wato kowane gyara, kowane abin da duk abin da zai amshi ma'anar gyara dangane da maraya, to ya fi alkhairi fiye da akasin wannan. An gane? Dan a ammame ya zamo gyaran ko ta ko ina, to ya fi alkhairi wato fiye da ya fi alkhairi fiye da a yi abin da ba gyara ba. Kamar faɗin Allah ta'ala ne: wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulhan wa sulhu khair. Allah ta'ala ce idan wata mata ta ji tsoron wato ƙiyo, wato bijirewan mijinta, mijinta ya ƙita, au iradan, ko kuma ya kawar da kai daga gare ta, to fala junaha alaihima, babu laifi a kansu ma'auratan, an yusliha, su sulhunta tsakaninsu, an yusliha bainahuma, su sulhunta matsalar da take tsakaninsu. Sai ce wato an yusliha bainahuma sulhan, da wani duk yanda aka samu sulhu kowane iri ne aka kawo shi sulhan, ko da ta yafe wani abu na haƙƙinta ne, kamar yadda wannan ta yi, na Sauda ta yi, ta yafe kwananta ga Aisha. To duk yanda za a yi sulhu a ci gaba da auren, Allah ya ce khairun, shi yafi zama alkhairi, ai khairun min ghairihi, ko sulhun shi yafi alkhairi fiye da wani abu wanda ba sulhun ba, ma'ana fiye da rabuwa, fiye da wasu abubuwa wanda ba su dace ba. To irinsa ne a nan sai aka share wato al-mufaddalu alaihi, a nan aka ce wasulhu khair, ba a faɗe sulhun shi yafi alkhairi fiye da me, ba a kawo abin da sulhun yafi alkhairi a kansa ba. An gane ko? Ba a kawo shi ba saboda a nuna umum, a nuna umumin fifikon alkhairi akan kowane abin da yake akasin alkhairi. Da haka a nan ma sai Allah ta'ala ce qul islahun lahum khair, ka ce gyarawa a gare su, yi musu gyara dukiyarsu da gyara ɗabi'unsu da halayensu, khairun shine mafi alkhairi fiye da duk wani abu wanda yake akasin wannan. To a nan akwai kulawa da wato akwai bayanin ko in ce zaburarwa da ake yi ga wanda zai ɗauki nauyin maraya cewa ya kula da shi yadda ya kamata. Duk wanda Allah ya damƙa maraya a hannunsa, to kamar ana yi masa umarni ne cewa ya ba shi kulawar da ta dace. Sannan ana nuna cewa a lokacin da ka ɗauki maraya kana kulawa da shi, idan ka yi ƙoƙarin ka kai abin da shi ne aslah sai aka samu akasi, to baka da laifi, ba za a kama ka da laifi ba. Domin Adam ana kama shi ne da abin da ya bisa sakaci ko ganganci, ba a lokacin da ya iya ƙoƙarinsa ba. Ta yiwa ka ɗauki dukiyar marayar kana tattalinta sai aka samu akasi, ko ka sa ta a harkan wani kasuwanci wanda akwai riba, amma kuma sai aka samu matsala sai dukiyar ta salwanta. Nan ba za a ce dole sai ka biya ba, babu zaman a kanka. Na farko kai amintacce ne, sannan kuma abu na biyu ka ba wa dukiyar kulawar da ta dace. Da haka idan ka zo kai bayani aka ga lalle ga yanda abin ya kasance, kowa ya fahimci cewa babu hannunka ba laifinka a ciki, to ba za ka biya ba. An gane? Ko da ka ɗauki dukiyar ka sa ta a wani hanya na ƙoƙarinka na gyara ta, ka yi iya ƙoƙarinka, aka samu akasi wani abin ya lalace, ko kuma ka yi ƙoƙarin ba wa yaron tarbiyya, Ka yi iya ƙoƙarinka, amma duk da haka aka samu aka sai yaron ya lalace, ya zama ɗan shaye-shaye, ko dai yana ganin kai ba baban shi ba ne, ai baka isa kai mishi kaza ba. Kai naka ƙoƙarin dai iya iyawarka, aka samu aka sai yaron ya lalace, kaga nan baka da laifi. An gane? Tun da ka riga ka yi abin da aka saka shine al-islah. To islah din ka yi iya ƙoƙarinka, sauran abin da ya biyo baya kuma wannan ba laifinka ba ne ba. Sannan ana nuna maka falalar ƙoƙarin gyara maraya. Akwai falala wajen wato gyara maraya, gyara ɗabi'unsa da abin da ya shafi dukiyarsa da sauransu. Wannan abu ne da yake da falala da Allah ya ce qul islahun lahum khair, ka ce gyara gare su alkhairi ne. Kaga faɗin kalmar alkhairi ne, to ka san ai ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Haka akwai lada, akwai falala, akwai wato sakayya da gidan aljanna. Da haka manufar wannan jumlar dai shine alhassu alal islah, ana zaburarwa ne game da wato a gyara sha'anin marayi, kar a ba su su yi ta watan gaririya a titi ana kallon su, iyayensu sun mutu, wani ma watakila abokin harka ne ko abokin aiki ko abokin ma'amala, wani ma watakila dan uwa ne na jini ya mutu ya bar 'ya'ya, amma kaga kowa yana gudun su. Wani ma zai fake da cewa ai lokacin da yake raye shi ma ai bai mana abin a zo a gani ba, bai kulawa da mu, ba ruwan shi da mu, da haka mu ma ba ruwan mu da 'ya'yan shi. Wanda ka wannan laifi ne, haƙƙin su ne akan ku. Shi sakacin da yayi game da haƙƙin ku, in ya je lahira shi za a tambaya. Ko kuma in kuka yi sakaci game da haƙƙin marayi akan da yake kanku, ko kuma in kun je lahira za a tambaye ku naku haƙƙin. Kenan bai kamata ka yi sakaci da haƙƙin da yake kanka ba saboda kana tuhumar wani cewa ake ma bai baka ainihin haƙƙinka ba. Don haka dole ne a kula da su. Wannan kuma wannan kulawar Allah ya ce mata alkhairi, wal islahu lahum khair. Sai ya ce wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, idan kuma kuka cakudu da su, kuka cakudu da su, to fa ikhwanukum, ku sani cewa ƴan uwanku ne. Wannan ita ce jumla ta biyu na abin da amsar da ake ba su ya kunsa, domin amsar da ake ba su ya ƙunshi jumloli guda biyu. Jumlan farko, qul islahun lahum khair, ka ce wato sulhuntawa gare su, gyarawa, gyara al'amuransu da gyara al'amarin dukiyarsu, Allah ya ce wannan shine mafi alkhairi. To jumla ta biyu ita ce wannan, wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, idan har kuka garwaye da su, kuka cakudu da su, to yan uwanku ne. Ma'anansa wa in tukhalituhum fil akli wa shurb, idan kuka cakudu da su wajen ci da sha, wa ja'altum ta'amahum ma'a ta'amikum, kuka sanya abincinsu tare da naku, to kamar Allah ya ce fa ikhwanukum, ay fa innahum laysu ajaniba minkum, ba nesa suke da ku ba, yan uwanku ne. Ay bal innahum ikhwanukum fid din, yan uwanku ne a addini, aw fi nasbi, ko yan uwanku ne ma na jini, ko duka biyun ma, dan uwa ne na jini marayan, kuma dan uwa ne na addini. Kaga kalmar fa ikhwanukum din ta hada duk wannan duka biyun, ta zama dan uwa ne na jini, ko ya zama dan uwa ne na addini, ko kuma ya zama duka biyun, gashi dan uwa na jini ga kuma yan uwa, ga ukhuwa diniya. Yasa Allah ta'ala ya ce idan kuka garwaye da su, a nan tukhalituhum din ba wai ya takaito a wajen hada abincin kaɗai ba, hatta hada dukiyar ai kasuwanci. Maraya an bar masa miliyan 5, kai kuma kana da miliyan 5, kana iya haɗawa ka yi kasuwanci, an gane ko, ku yi sharika, ka yi tattalin dukiyar, abinda aka samu na riba a raba tsakaninka da maraya. Kana iya haɗa dukiyarka da tashi ka yi kasuwanci da ita. Kun gane? Duk wannan kalmar wa in tukhalituhum ya ƙunshi wannan, ka haɗa dukiyanka da nashi, duka wannan babu laifi a ciki. A nan za mu fahimci halaccin cakuduwa da maraya, ko kuma cakuɗa dukiyarka da ta maraya, ko abincinka, abin shanka da dukiyanka da tashi a haɗa a yi abin da zai inganta dukiyar, a yi kasuwanci da ita, an ci ne kuma a haɗa a dafa tare, waɗanda duka babu matsala. Da Allah ta'ala ce wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Sannan za mu fahimci cewa yana zama wajibi a wajen, wato yana zama wajibi a wajen cakuɗa dukiyar da tasu, cakuɗa dukiyanka da tasu, ka mu'amalce su kamar yadda kake mu'amaltar ɗan uwanka. An gane ko? Da Allah ya ce wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Nan jumlar tana zaburarwa ne, tana kuma kwadaitarwa ne game da abin da yake shine mafi alkhairi. Ma'ana kamar yadda kake kai kawo wajen ganin cewa ka inganta al'amarin ɗan uwanka, to ka ɗauki maraya kamar ɗan uwanka ne.
Ko da ba ɗan uwanka ba ne na jini, to ka ɗauke shi kamar ɗan uwanka na jini. Yadda za ka yi mu'amalar ɗan uwanka, ba za ka yaudare shi ba, ba za ka zalunce shi ba, ba za ka cuce shi ba, za ka so masa abin da kake so wa kanka, ka ƙi masa abin da kake ƙi wa kanka. In wani abu ya same shi ka ji damuwa, ka yi ƙoƙarin ya kaga ya gyaru, ya zama mutumin kirki. To irin wannan mu'amalan za ka yi da maraya, dan an kira shi da suna mai ɗan uwanka. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Sannan sai Allah ya yi itlaqin kalmar al'ahu ga wanda yake ƙasa da kai, ƙasa da kai yake, domin maraya ƙasa da waliyinsa yake, ba darajar su ɗaya ba. Wanda yake waliyi shine sama, maraya kuma shine ƙasa. Dan shi maraya shine yake neman taimako, waliyinsa shine wanda yake taimaka masa. An gane? Amma kuma sai Allah ta'ala ya ce musu ƴan uwan juna, ya ce musu ƴan, ashe ya halatta ayi itlaqin kalmar al'akhu alaman huwa dunahu. Mutum ko da ƙasa da kai yake, kana ya ce masa ɗan uwana, ko da kai ne sama da shi. Annabi Ibrahim ya ce wa matarsa ‘yar uwarsa ce da aka tambaye shi. Mutum ko da ƙasa da kai yake ta fuskar matsayi ko ta fuskar daraja, ka gane ko, kana iya ce masa ɗan uwa a babi na karramawa. Ya fi ka ce masa barana, ya fi ka ce masa yaro na, kun gane, ya fi ka ce masa ma'aikaci na ko bawana ko wani abu irin wannan. Ka ce masa ɗan uwana, ka fi kusanto da shi jikinka. Shi yasa Allah ta'ala ya ce idan kuka garwaye da su, kuka garwaye dukiyanku da tasu, Allah ya ce fa ikhwanukum, to ku sani cewa lalle yan uwanku ne. Wannan ukhuwa ce diniya, wato yan uwantaka ce ta addini. Sannan kuma in ta garwaye da yan uwantaka ta jini, kaga abin ya ƙara ƙarfi kenan. Ga yan uwantaka ta addini, ga kuma yan uwantaka ta jini. To da Allah ta'ala ya ce babu laifi a cakudu da su. Idan kuma aka cakudu da su ta fuskar maslaha, kamar yadda can da suke jin tsoron su garwaya dukiyansu da tasu, abincinsu da nasu, Allah ya ce ku haɗa ɗin yanzu. In kun yi gwargwadon buƙata, ana a kwatanta abin da zai iya ci, sai a ɗebo, sai a zuba a cikin tukunya tare da na gida gaba ɗaya a ci. Haka wajen ɓangaren abin sha, haka kuma ɓangaren haɗa dukiyar a yi kasuwanci, duka wannan babu matsala a ciki. Allah ta'ala ya ce wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, idan har kuka cakudu da su to ƴan uwanku ne. Wallahu ya'lamul mufsida minal muslih, shi kuma Allah ya san mai ɓanna, ya san mai gyara. Allah ya san mai ɓanna, wane ne wanda zai yi ɓanna Allah ya san shi, wane ne wanda zai gyara Allah ya sani. Ilimi anan ana nufin ilmu ma'arifa, ilimi na sani, ilimi na sani, domin ya yi wa maf'ul bihi guda ɗaya ne nasaba kawai. Kamar ya kalmar wato kamar kalmar al'ilmi ɗin ta ƙunshi ma'anan tamyiz, ta ƙunshi ma'anar tamyizi ne. Ay ya'lamuhu fayumayyizu baina hadha wa hadha. Kamar Allah ya nufin Allah ya san mai gyara, ya san mai ɓanna, to shine zai rarrabe tsakanin wannan da wannan, zai rabe tsakaninsu. Wa yujazi kulla insani bima yastahiq, sai ya sakan kama kowanne daga cikinsu da abin da ya cancanta. Domin shi tamiz ɗin bambancewa tsakanin wannan da wannan zai bayi zuwa ga kuma bambanta su ta fuskar sakamako. Idan Allah ya tantance aka bayyana mai ɓanna, mai sakamakonsa, shi da za a sakanka masa da ɓannar da ya yi. Shi kuma wanda ya gyara, mai sakamakonsa, za a sakanka masa da ladan abin da ya yi. Sai ya kasance nan ya ƙunshi ilimin, ya ƙunshi ilimi ne na tantancewa. Allah ya sani sani na tantancewa tsakanin mai gyara da mai ɓanna, kuma mai gyaran za a sakanka masa da ladansa, mai ɓannar kuma za a sakanka masa da gurgudan zunubinsa. Allah ta'ala ya ce al-mufsida min al-muslih. Kalmar al-ifsad anan zai shiga al-ifsadu dini wa dunawi, wato Allah ya san mai ɓanna ta fuskar addini ta kuma fuskar duniya, wanda zai gyara wa marayan addininsa, zai ɓata wa marayan addininsa, ka ɗora shi akan wani addini wanda ba daidai ba. Allah ya san wanda zai ɓannar, ka lalata wa marayan addininsa ko ka lalata masa tarbiyyarsa, ya zama dalilin lalacewar marayan sakacinka ne. Ka ki bashi kulawar da ta dace saboda ba ɗanka ba ne, ka ɗauko shi ka bar shi a tagayyare har ya lalace. Kaga nan ta ɓangaren addini da tarbiyya kenan. Haka ta ɓangaren abin da ya shafi duniya, an bar ma maraya dukiya, ka ɗauka ka lalata, ka ɗauka ka cinye, to Allah ya san wanda ya wannan. Haka wajen al-islah, wanda ya ce wallahu ya'lamul mufsida min al-muslih, shi ma nan zai ƙunshi al-islahu dini wa dunyawi.
Zai ƙunshi gyara a addini da kuma gyara ta fuskar duniya. Gyara a addini shine wanda ka gyara masa aƙidarsa, ka gyara masa ɗabi'unsa da tarbiyyarsa da halayensa, Allah ya san wanda ya wannan. Haka ɓangaren dukiya, wanda ya kula da dukiyar maraya ya tattale ta, Allah ya san wanda ya wannan. Wani za a iya samu ya gyara ta fuskar duniya amma bai gyara ta fuskar addini ba, ya gyara dukiyar bai gyara tarbiyya ba. Wani kuma za a samu tarbiyyan ya gyara amma dukiyar ya murkushe. Ina ba ta fahimta, dukiyar ya cinye. Shi ma dai kaga za a saka masa da gwargwadon laifinsa. Da haka wannan ya ƙunshi wanda ya afka cikin fasadin, kuma ya ƙunshi wanda ya afka cikin gyaran. Wani ya afka, ya fada cikin ɓanna, wani kuma ya fada cikin gyara, kuma kowanne za a saka masa da gwargwadon abin da ya yi. A cikin wannan jumlar akwai wa'adun, akwai kuma wa'idun, akwai kwadaitarwa, akwai kuma tsoratarwa. Akwai kwadaitarwa game da gyara, kamar Allah ya san mai banna, ya san mai gyara. Akwai tsoratarwa, akwai kwadaitarwa. Bangaren abin da ya shafi kwadaitarwa din, kamar ana cewa ka ɗauki maraya ka gyara shi, to za ka samu sakamako a kai. Sannan akwai kuma tsoratarwa kan cewa kuma ka yi hankali da tozarta maraya, kar ka ɗauko shi ka tozarta shi, ko kuma ko da baka ɗauko shi ba, kar ka tozarta shi, kar ka ha'ince shi, kar ka tunkuɗe shi. Fa zalika alladhi yad'u al-yatim, kada ka tozarta maraya, kar ka ci mutuncinsa. Allah ya san wannan. Wallahu ya'lamu al-mufsida li shu'uni haula al-yatama min al-muslih laha. Allah ya san mai gyara daga cikin sha'anin wannan marayun, kuma ya san waɗanda suke ɓanna. Allah ya san masu ɓanna game da sha'anunnukan waɗannan marayun, kuma ya san masu ƙoƙarin gyarawa. Kamar Allah yana cewa ni fa wato ba abin da yake ɓoyuwa gare ni. Kamar Allah yana bayyana maka la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, ba wani abin da yake ɓoyuwa gare shi sama ko ƙasa. Kuma kamar yana bayyana maka cewa zai sakan kawa kowanne ɗan adam da gwargwadon aikin da ya aikata. Da haka kamar ana tsoratar da kai ne ka ji tsoron me, ka ji tsoron ɓanna game da sha'anin maraya, kuma ana kwaɗaitar da kai cewa ka yi kwaɗayin gyara game da sha'anin maraya. In ka ɓata za ka haɗu da sakamakonka, in ka gyara kuma za ka haɗu da sakamakonka. Akwai tsoratarwa game da wannan. Allah ta'ala ya ce wallahu ya alamul mufsida min al muslih. Nan ana nuna umumin ilimin Ubangiji, ana nuna ilimin Ubangiji ya game dukkanin komai, a inda Allah ya riga ya san duk abin da yake kankani ko babba. Komai kankantar abu Allah ya san da shi, komai girman sa Allah ya sani. Da haka dangance da sha'anin maraya, duk wanda ya banna komai kankantanta Allah ya sani, kuma duk wanda ya gyara komai kankantansa Allah ya san da shi. Wallahu ya'lamul mufsida min al muslih. Sai ce walau sha Allahu la'anatakum, inda Allah ya ga dama to da ya wahalar da ku. Inda Allah ya ga dama da ya wahalar da ku. Wannan lauɗin shartiyya ce, fi'ilu sharti din shine sha Allahu, jawabu sharti din shine la'anatakum. Wannan lamun din da ta zo a cikin jawabin lau suka ce galiba ce ba wajiba ba, ba wajibatul wujudi bace, ba dole ba ne sai an sata, domin kana iya kawo jumlar ba tare da ka sata, kamar da Allah ya kawo ta a cikin suratul waqi'a aya ta 70, ce launa sha'u ja'alnahu ujajan. Kaga ce launa sha'u bai ce launa sha'u la ja'alnahu ujajan, sai ce launa sha'u ja'alnahu, wajen khabar din wato ainihin sai aka cire wajen jawabin lau din, sai aka cire lamun din. To hakan tana faruwa, amma abin da yafi yawan faruwa a wajen jawabin lau a sa lamun, wannan shi fi yawan faruwa a larabci, kamar yadda ya zo a nan walau sha Allahu la la'anatakum, inda Allah ya ga dama to da ya wahalar da ku. Lafazin a'nata, lafazin la'anatakum ɗin nan daga al'anatu ne. Kalmar al'anatu kuma shi ma'ananta ashiddatu wal mashaqqa wad diq, haka ne, wat tadiq, wato ashidda tsanani, wal mashaqqa da kuma wahalarwa, wat tadiq da kuma kuntatawa. Duka kalmar tana kunsar wa'annan ma'anonin, duka ma'anoni ne mutaradifai. Laraba suna cewa wato a'anatahu fi kaza yu'nituhu i'natan, ko kuma haka ne dai ya ce a'anatahu fi kaza yu'nituhu i'natan, ma'ana ya matsanta masa, ajhadahu wa alzamahu ma yashqu alai, ya wahalar da shi Ya lazimta masa abin da zai zama tsanani gare shi, shine a'anatahu. To nan da Allah ta'ala ya ce walau sha Allahu la'anatakum, ay walau sha Allahu la dayyaqa alaikum, inda Allah ya ga dama da ya kuntata muku. An gane ko? Da ya jefa ku cikin kunci ta hanyar haranta muku takuɗa dukiyanku da ta maraya, ta yadda Allah zai ce kar ka yi sake ka garwaye dukiyanka da dukiyar maraya, don haka ka ba shi gwargwadon abin da zai ishe shi, kar ka ƙara kar ka rage. In an yi haka akwai wahala. Ka dafa abin da zai ishe shi, kar ka dafa abin da zai zamo bai ƙoshi ba, daga rashin ƙoshinsa matsala ne, za ka bar shi da yunwa. Kuma kar ka dafa abin da yake sama da ƙoshinsa, kuma in an yi haka ka yi laifi. Inda Allah ya ga dama sai ya haka. To wa zai iya riƙe maraya? Aiwa, dan bayan da za a yi ka san, wato ka iya sanin wato me gwargwadon abin da zai ci, ta yadda ba zai karu ba zai ragu ba. Ko gidanka wata rana ya yi tuwo sai ka ga bai koshi ba, ba koshi ba, ana talasan hannu. Wata rana kuma in an yi sai an zubar, an ko a ba almajirai. Haka tana faruwa. Alhali kuma watakila ma'aunin da aka yi amfani da shi wajen abincin jiya shi aka yi amfani da shi a yau, amma sai ka ga jiya abincin ya karu kuma yau wato ya ragu, kuma yau ka ga bai ragu ba. To shi maraya za a yi ka iya auna wannan ka gane. Amma da Allah ya tashi sauƙaƙa muku sai ci ku haɗa, ku ɗauko nasu ku haɗa da naku a ci tare. To inda Allah ya ga dama da sai ya takura muku, ko kuma ya takura muku ta wata hanya can daban. Sai Allah ya takura muku a cikin al'amarin maraya, wahalar da ku game da al'amarinsa, wato a cikin wani abu daban. Amma sai Allah ya sauƙaƙa muku. Allah subhanahu wata'ala wasa'a lakum wa khaffafa, sai Allah ta'ala ya yalwata muku, ya sassauta muku. Fa abaha lakum mukhalatatahum billati hiya ahsan. Haka sai Allah ya halatta muku cakuduwa da maraya, cakuɗa dukiyanku da ta maraya, amma ta hanyar da take mafi kyau. To wannan rahama da Allah ya muku, kamar Allah yana cewa ku gode masa akan wannan, ya cancanci ku yi masa godiya. Da Allah ya ga dama sai ya wahalar da ku, amma saboda rahamansa da tausayinsa sai ya kawo muku sauƙi. To ya kamata ku gode wa Allah akan wannan saukin. A nan akwai tabbatarwa Allah mashi'a, akwai tabbatar da mashi'ar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, da Allah ta'ala ce walau sha Allahu la'anatakum, inda Allah ya ga dama. To wannan mashi'ar tana shiga cikin abin da Allah yake aikatawa, tana kuma shiga cikin abin da ɗan adam yake aikatawa. Abin da Allah yake aikatawa yakan aikata shi ne idan ya ga dama. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, Allah yana aikata abin da ya ga dama ne. To haka kai ma ɗan adam kuma abin da zaka yi yakan faru ne idan Allah ya ga dama. Yace liman sha'a minkum an yastaqim wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ga wanda ya so daga cikin ku ya tsayu, ya bi hanya, ya miƙe, ya tafi akan daidai. Yace kuma wa ma tasha'una illa an yasha Allah, ko ba za ku so faruwar abu kuma ya farun ba sai dai idan Allah ne ya ga daman faruwansa. Wani Allah shine yace rabbul alamin, ubangijin halittu. Cikin suratul Takwir aya ta 28, aya ta ƙarshe zuwa aya ta 29. To anan Allah ya nuna cewa wato ganin damar ku yana tare da ganin damar Ubangiji ne. Ko da kun so faruwar abu ba zai faru ba sai idan ya dace da mashi'a ta Ubangiji. Kamar da ya ce walau sha Allahu maqtatalu walakin Allah yaf'alu ma yurid. Inda Allah ya ga dama da ba su yaƙi junansu ba. Yace sai dai Allah yana aikata abin da ya ga dama ne. Aya ta gaba, ayoyin suna gaba, suratul Baqara aya ta 253. To wannan yana nuna mashi'ar Ubangiji takan shiga aikinsa, shi Allah yakan yi abu idan ya ga dama, yakan kuma shiga cikin aikin ka kai dan adam. Aikin kama yakan faru ne da ainihin mashi'ar Ubangiji. Sannan a ciki akwai bayyana cewa addinin musulunci addini ne dan sauƙi, babu kuntatawa, babu tsanantawa a cikin addini. Da Allah ta'ala ce walau sha Allahu la'anatakum, inda Allah ya ga dama da ya wahalar da ku, kamar da aka wahalar da bani Isra'ila a baya. Idan sun yi zalunci sai a haramta musu wani abu mai daɗi da suke ci. Kana jin daɗin abu, in kai laifi sai a ce to daga yau karka sake cin dankali. Kaga Allah ta'ala ce fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum. Saboda zaluncin su sai aka haramta musu ababe masu daɗi da aka halatta musu ada. Aka yi ta haramta musu abubuwa a matsayin horo a gare su saboda laifin su. To mu inda Allah ya ga dama da sai a wahalar da mu ta irin wannan, ko a cikin al'amarin maraya, ko a wahalar da mu cikin wasu abubuwa da suka shafi shari'a wanda ma bai da alaka da maraya.
Amma Allah cikin sauƙi sai kawo mana addini wanda yake cike da sauƙi, kuma Allah da kansa yake ba mu labari sauƙi yake so game da mu ba tsanani ba. Allah ya ce walau sha Allahu la'anatakum, inda Allah ya ga dama da ya wahalar da ku. Sai ce inna Allaha azizun Hakim, lalle Allah mabuwayi ne wanda yake mai hikima. Inna Allaha azizun Hakim. Wannan jumla wato ta'alilun ne lima sabaqa. Wannan jumlar ta'alil ne, tana nuna wato dalilin sauƙaƙawar Ubangiji a gare ku har ya sanya bai tsananta muku ba, saboda shi azizun hakimun ne, saboda shi Allah azizun Hakim ne. Ta'alil ne min qawlihi walau sha Allahu la'anatakum, inda Allah ya ga dama da ya wahalar da ku, amma kuma sai Allah ya ce lalle Allah shi wato azizun ne, mabuwayi ne kuma Hakim. Kamar yana cewa walau sha Allahu la'anatakum, amma li'anna lahu, walau sha Allahu la'anatakum li'anna lahu al-izzata wal hukm, inda Allah ya ga dama da ya wahalar da ku, domin izzar tasa ce sannan kuma hukuncin nasa ne. Izzar tasa ce kuma hukuncin nasa ne, shi yake da izza, shi yake da buwaya, ya gagari kowa, ba wanda isa ya gagare shi, ba wanda isa ya ja da shi. Na ɗaya kenan. Da haka ba wanda isa ya gagari Ubangiji. Sannan abu na biyu, hukunci a hannun Allah yake, shine alhakim, mai hikima, mai hukunci. In Allah ya ga dama sai ya hukunta muku hukunci mai tsanani, kuma ba wanda isa ya zo ya canza muku. Shi yasa wato ainihin Ubangiji subhanahu wata'ala ya sauƙaƙa muku saboda rahamarsa da tausayinsa. Sunan al'azizu da kuma alhakim, ko kuma kalmar al'azizu da alhakim, sunaye ne daga cikin sunayen Allah wanda ma'anoninsu sun sha gabata, sun sha gudana a cikin karatuttukanmu na baya. Ay inna Allaha ghalibun ala amrihi, Allah mai rinjayi ne akan al'amuransa. La yu'jizuhu amrun min al'umur, ba wani abu daga cikin al'amurra da yake gagaransa. Wanda daga cikin wato jimillar al'amuran Ubangiji akwai tsanantawa inda ya ga dama. In Allah ya ga dama sai ya tsananta muku. Qadirun ne ala an yu'izza man azalla al-yatama. Allah yana da iko, yana da kudura, yana da iko da zai kaskanta wanda ya kaskanta marayi. Wato yana da ikon da zai ɗaukaka wanda ya ɗaukaka maraya, ya kuma kaskanta wanda ya kaskanta maraya. Yana da wannan iko. Idan mutum ya karrama maraya, ya girmama shi, ya kula da shi, ya ba shi kulawar da ta dace, Allah yana da ikon da zai mai da zai ɗaukaka shi, shi ma ya karrama shi. Wanda kuma ya wulaƙanta maraya, ya kaskanta shi, kuma Allah yana da ikon shi ma ya wulaƙanta shi, ya kaskanta shi. Wannan shine abin da yake nuna izzarsa. Hakimin kuma shi Allah gwani ne fi kulli tasarrufatihi wa af'alihi. Allah gwani ne a cikin dukkanin tasarrufat ɗinsa da ayyukansa, cike suke da ganinta. Da haka a fala yada'u al-ashiya illa fi mawdi'iha. Allah baya ajiye abubuwa sai a gurin da ya dace da su. Duk inda kaga Allah ya ajiye abu, to anan ne ya dace da shi. Idan ka ɗauki halittar ɗan adam, ka kalli ɗan adam da kyau, duk abin da aka cire a jikinsa aka sanya shi a wani guri, za ka ga bai dace ba. An gane wannan? Idan aka cire idansa aka mai da ɗaya a goshi ɗaya a ƙeya, ba zai yi kyau ba. Ɗan adam ka ce wa'annan idanuwan guda biyu, ni inda ni ne sai in yi idansa ɗaya a goshi ɗaya a baya, saboda ya riƙa gani gaba ya riƙa gani baya. To yanzu in ka haɗu da ka sha wata kwana, ka haɗu da ɗan adam ido ɗaya a goshi ido ɗaya a baya, ya za ka yi? Ai sai inda ƙarfin ka ya ƙare, sai gudu. Haka hancin nan idan ka cire shi daga nan, ina za ka ɗora shi ya yi kyau? Baki da Allah ya ajiye shi a nan, in ka cire shi daga nan, ina za ka ajiye shi ya dace? Kunnuwa da Allah ya sanya su a nan, to idan ka cire kunnuwan daga nan, ina za ka sanya su? Wani malami daga cikin malamai yana wa'azi yake cewa kaga saboda hikima ta Ubangiji, kunnan nan sai aka yi su, su ba kashi ba, su ba nama ba. Yace inda an yi su nama, in kana tafiya sai su ta me, sai su ta rawa, sai ta labat labat labat, ba za ka ji daɗin su ba. Inda kuma an yi su kashi ne, in ka kwanta sai su tokare ka, ka kasa jin daɗin kwanciya. Amma sai aka yi su da wani abin nan, wani girtsi girtsi, Kaga in ka kwanta sai ka murƙushe su, in ka tashi kuma su tashi su gyaru yadda suke, su koma yadda suke. Kaga wannan hikima ce ta Ubangiji, komai aka yi shi inda ya dace. To wannan shi yake nuna maka gwaninta da hikima ta Ubangiji subhanahu wataala. To duk wani abin da Allah ya yi, ko da kai kake ganin bai dace ba, kai ne kake gani, da Allah ya yi ka talaka, wannan hikima ce, hakan din shine ya dace. Inda Allah zai bayyana maka dalilinsa da yasa ya yi ka talaka, da ka gamsu cewa hakan shine ya dace. Inda Allah zai bayyana maka abin da yasa na yi ka talaka ɗin nan, to akwai dalili kaza da kaza da kaza da kaza, Allah ya bijiro maka da wannan, to sai da zaka gamsu cewa Allah lalle na cancanta ka bar ni da ka bar ni a haka, na cancanta. Kamar yadda muka yi misali ɗin nan, abubuwan da Allah ya a jikin ɗan adam, duk wanda aka cire daga wurinsa aka sa wani guri, zaka ga bai yi ba. To haka duk wani abin da Allah ya gudanar a rayuwa, to wannan abun yana tafiya ne bisa hikima ta Ubangiji. In ka fahimci cewa inda kaza ne aka yi, to kamar ka ce hancin nan inda ba nan aka yi shi ba, inda hancin ɗan adam baya aka yi shi, kamar haka kake cewa, kamar kana faɗa ne da hikimar Ubangiji. Yasa Allah ta'ala ce inna Allah azizun Hakim, lalle Allah mabuwayi ne mai hikima. Wannan ayar malamai sun yi hujja da ita akan halaccin tasarrufi a cikin dukiyar marayi, amma ta fuskar gyara. Ya halatta ga waliyin maraya ya cakuɗa dukiyarsa da ta maraya. Ya halatta ya aure ta, ya auri maraya, ko ka aurar da ita ga ɗanka, ba laifi. Kana riƙe da marainiya ka aurawa ɗanka, ka yi tuwo na maina, ko kai da kanka ma ka aure ta marainiya. Ina ba ta fahimta, ya halatta. Allah ta'ala ya ce wa in khiftum alla taqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i masana wa thulatha wa ruba. Wannan maudu'in mata ba su san shi, mu tsallake shi. Ina ba ta fahimta, ya halatta wannan, ba laifi ba ne a shari'a. Dan haka ko ka aura ba wani ɗanka, ko ka aura ba duk wani abin da zai zama maslaha ga shi maraya, ko namiji ko mace, wajen mu'amala, wajen cakuduwa, ko mu'amala ce ta auratayya tsakaninka da su da marayun, ko mu'amala ce ta sarakuta, wannan cakuduwar ya halatta. Ko mu'amala ce ta a ci abinci tare, ko mu'amala ce ta dukiyarsu a cakuɗa a yi kasuwanci tare. Duka malamai sun fahimci halaccin haka ƙarƙashin wannan ayar da Allah ya ce wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Sannan kuma an samu hadisai da suka zo da dama da suke bayani akan kulawa da marayi da kuma gyara halayyarsu da sha'aninsu. Hadisai da yawa wanda lokaci ya ƙure mana, ba zai misali ba za mu samu damar kawo hadisai da yawa ba, amma alal aƙalla mu kawo biyu ko uku da suke da alaƙa da maraya da muhimmancin kulawa da maraya. Hadisin farko wanda Imam Bukhari ya fitar da shi daga Sahal bin Sa'ad radiyallahu anhu yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ana wa kafirul yatimi fil jannati hakaza wa ashara bis sababati wal wusta wa farraqa bainahuma. Ce manzon Allah yana cewa ni da wanda yake kulawa da maraya, shine kafirul yatim, da yake kulawa da sha'aninsa, rayuwarsa da dukiyarsa da sauransu, yace ka hataini fil janna, kamar haka muke a aljanna. Yace wa ashara bis sababa, yayi nuni, yayi ishara da manuniya, wal wusta da yatsa ta tsakiya. Yace wa farraqa bainahuma, kadan ya dan raba tsakanin su kadan, kamar haka a maraya. Shi yasa wani daga cikin malamai yake cewa dukkan wanda yake so ya zauna tare da manzon Allah a cikin aljanna, to ya kula da maraya, ya ba wa maraya kulawa, cikakkiyar kulawa, to zai zauna tare da manzon Allah a cikin aljanna, dan faɗar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin da Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad ɗinsa, hadisi mai lamba 7576, daga Abi Huraira ya ce anna rajulan shaka ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qaswata qalbihi, wani mutum ya kai karan bushewar zuciyarsa zuwa ga manzo Allah, ce zuciyarsa ba tausayi, a bushe take, a kekashe take zuciyarsa. Fa qala lahu, sai annabi ya ce masa in aratta an yalina qalbaka fa at'imil miskina wamsah ra'sal yatim. Yace idan har kana son Allah ya lausasa maka zuciyarka, to ka riƙa ciyar da miskini, sannan kuma ka riƙa shafar kan maraya, kan maraya ka shafi kansa. To in ka shafi kansa zai sa zuciyanka ta yi laushi. To ina ga in ka bashi abinci, ko ka bashi abin sha, ko ka masa sutura, zuciyar ai kaga laushin zai yi yawa, laushin zai yi yawa.
To wannan hadisin a cikin isnadinsa akwai wani rawi wanda yake majhul. Tsakanin wato isnadinsa akwai Abi Imran al-Jauni, tsakaninsa da Abi Huraira kan mun ji ya ce anna rajulan, ba wannan ba, shi abin nan din Abi Imran cewa yi wato an rajulin, sannan ya ce an Abi Huraira, daga wani mutum daga Abi Huraira. Haka ya zo a ruwaya al'an da ya zo ya kawo shi a lamba ta 700, a lamba ta 7576 ya kawo shi da lafazin wani mutum. Sannan ya sake maimaita shi a lamba ta 9518, shi Imamu Ahmad, nan kuma sai ya share wannan mutum, sai kashi munqati. Shi Imran din sai ya rawaito shi kai tsaye daga Abi Huraira, sai zama wannan mutum din kuma an share shi, nan ma sai zama munqati. To kaga can ruwayar akwai ibham a ciki, an ce ar-rajulin, wani mutum, kaga mubham ne, kaga kuma hadisi mubham yana da rauni, kuma nan munqati ne, ya share wannan mutumin domin shi Abi Imran bai lokaci da Abi Huraira, bai karɓa a wajen Abi Huraira ba. To kaga akwai inqita'is sanad a nan. Amma duk da haka ruwayar Albani ya hassanata. Albani ya ce hadisin hasan ne a cikin as-sahiha, hadisi mai lamba 507. Haka a cikin Sahihu wa Da'iful Jami' as-Saghir wa ziyadatihi, hadisi mai lamba 1410, shi ma ya kawo shi, ya ce hadisin hasan ne. Daga Albani ya hassana shi. Da su malaman hadisi suna da hanyoyin da suke har haɗawa su ba wa hadisi martaba ta hasan li ghairihi ko abin da ya kama da haka. Zaka hadisin hasan ne. Akwai ruwaya ta Abi Darda wadda Imam Tabarani ya ruwaito ta daga Abi Darda, shi kuma yana cewa atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam rajulun yashku qaswata qalbihi. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah yana kawo masa karan bushewar zuciyarsa, da cewa zuciyata a bushe take. Faqala lahu ko atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam rajulun yashku qaswata qalbihi. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah yana kawo masa karan bushewar zuciyarsa. Faqala lahu, sai annabi ya ce masa, faqala lahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam atuhibbu an yalina wa tudrika hajatak? Kana son zuciyan ta yi laushi ne ka cimma gurinka, ka samu abin da kake buƙata? Ya ce, sai ce masa irhamil yatima, ka tausaya wa maraya, wamsah ra'sahu, ka shafi kansa, wa at'imhu min ta'amika, ka ciyar da shi daga abincinka, yalin qalbaka wa tudrik hajatak. Yace zuciyanka za ta yi laushi kuma za ka cimma gurinka, za ka samu bukatunka, za ka samu biyan bukatunka. Shi ma wannan hadisin Imam Tabarani ya rawaito shi, kuma Albani ya hassana shi a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi mai lamba 2544. Haka kuma ya kawo shi a cikin Sahihu da kuma Da'iful Jami' Saghir wa ziyadatihi, hadisi mai lamba 80. Da haka kaga waɗannan hadisan duka suna nuna falalar kulawa da maraya, da shafa kan maraya, da bashi kulawa, da ciyar da shi abinci da sauran abubuwa irin wannan. To dukkan wanda kuma yayi wannan, annabi ya ce za su kasance tare a aljanna, kamar haka ya nuna da yatsunsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya isa ya nuna mana wato mahimmancin kulawa da maraya. Shi yasa ayar ta zo da umarnin cewa wato ainihin a kula da su. Da wannan za mu fahimci cewa wa'annan ayoyin guda biyu masu daraja sun ƙunshi wato afdali alwanin islah, mafi falalar laununukan islah, gyara lil afrad wal jama'at, ga ɗaiɗaikun mutane da kuma jama'a baki ɗaya, a cikin abincinsu da abin shansu. Aka haramta musu wasu abubuwa da suke da illa ga rayuwarsu, aka kuma halatta musu wasu abubuwa da za su gyara musu rayuwarsu, ɓangaren ci da sha, ɓangaren nafaka, ɓangaren sauran alaƙoƙi irin wannan, musamman ɓangaren alaƙa da maraya wanda ya rasa mahaifinsa. Allah ta'ala a cikin waɗannan ayoyin ya fuskantar da wato ainihin bayinsa fuskantarwa da take mai kyau, su gyara mu'amala hatta cikin abincinsu da yadda za su taimaki junansu, musamman ɓangaren kulawa da maraya. Yana daga cikin sha'anin duk al'ummar da ta yi biyayya ga wannan umarni na Allah, ta yi aiki da waɗannan ayoyin, to za su samu as-sa'ada fi duniya wa ridallahi fil akhirah. Za su dace da arzikin duniya kuma su dace da yardan Allah a lahira. Da haka a taƙaice Allah ta'ala ya ce wa yas'alunaka anil yatama, kuma suna tambayar ka dangane da marayi. Kul, ka ce da su islahul lahum khair, gyara a gare su shi yafi zama alkhairi. Wa in tukhalituhum, dan kuka cakudu da su, fa ikhwanukum, to yan uwanku ne.
Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, Allah shine ya san mai gyara ya kuma mai banna, ya kuma san mai gyara. Walau sha Allahu la'anatakum, inda Allah ya ga dama da ya wahalar da ku. Inna Allah azizun Hakim, lalle Allah mabuwayi ne mai hikima. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.